Bayan kammala sallar Idi, ana gudanar da wani muhimmin biki na al'adu a garin Yawuri wanda ke jan hankalin al'umma da dama. Ana gudanar da wannan bikin ne bayan dawowa daga masallacin Idi, inda jama'a ke taruwa a fadar Sarkin Yawuri domin gudanar da wasannin gargajiya. Bikin ya haɗa da manyan masu riƙe da muƙaman gargajiya kamar Sarkin Mahauta, Sarkin Noma, Sarkin Goro, Sarkin Samari, 'yan majalisar sarki da fadawan sarki, maƙera da sauransu. Kowane daga cikinsu na zuwa ne da abubuwan da ya gada na al'ada domin gabatarwa a gaban jama'a. A yayin gudanar da bikin, Bakandamiya TV ta ziyarci wurin tare da tattaunawa da Sarkin Noma na Yawuri, inda ya bayyana muhimmancin wannan bikin ga al'umma.
Wannan sallah ta yi ma'ana ƙwarai da gaske, saboda babu wani mugu-mugun cinkoso, saboda jami'an tsaro da sauran jama'a an gyara wuri, saboda an tattafiya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ya kamata a gani an gane shi. To nan ne ɗan bambanci bisa ga na bara, don na bara ya ɗan cushe ƙwarai da gaske.
Ya ƙara da cewa ana gudanar da wannan bikin ne domin ƙarfafa haɗin kai da kuma baiwa masarautar Yawuri goyon baya.
Alhamdulillahi, kamar dai yadda ka tambaya, watan wannan tasirin wanga abubuwa da muke yi na ƙara girmama basarakenmu ne da soyayya bisa gare shi. Kuma a kowane lokaci muna yin irin waɗannan don mu samu ci gaban ƙasa.
A ƙarshe basaraken ya yi addu'ar Allah ya maimaita wannan bikin cikin zaman lafiya mai ɗorewa a garin Yawuri da ɗaukacin al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya.
Kiran za ni yi ga al'umman Yawuri shine, to kowa dai ya tashi tsaye kuma a kula da ƙasa, don ba jami'an tsaro ne kurum za a bar ma wannan aiki ba. Ko mu ya kamata mu kula mu ga abin da ke nan. In mun ga baƙo wanda ba mu amince da shi ba, mu ƙoƙari mu ba da sanarwa don hukuma ta zo ta bincika don ta gane shi.
Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.